فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan safiya ta Talata, 4 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. A wannan tafsiri da muke gudanarwa na iyaye mata daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. Yau insha Allah za mu yi darasi na huɗu. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratu Maryam. Mun tike da ƙarshen aya ta 47, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Ƙala salamun alaika sa'astaghfiru laka rabbi." Da haka za mu tashi farkon aya ta 48, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah." Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya faɗa yana mai mai da martani ga mahaifinsa. Ma'ana duk ragibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Sai Ibrahim ya ce, qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To abin da wannan yake nunawa, idan iyaye su ne wa ɗa faɗa, to yana daga cikin abin da ake so shi ɗan ya yi, ya ja ya ba su waje bayan ya rarrashe su, kar ya ci gaba da zama a gabansu. Domin yana daga cikin abin da yake tunzura wanda yake fushi da kai ya zama kuma yana ganin ka. Kuma ba sai iyaye kaɗai ba, ko da miji ne ya samu saɓani da matarsa, to kar ta tsaya tana faɗa yana faɗa. Idan ya faɗa, ce Allah ya baka haƙuri, ko da kin san shi ne bayi da gaskiya, sai kuma ki tashi ki bashi waje. Duk da wani lokaci wasu mazan sai su ce ta ma wulaƙanta ni, ina ma magana ta tafi ta banni ta mai da ni banza. Wasu iyayen ma haka. To amma dai inda a ce mutum zai fahimci hakan, to wannan shi yafi. Saboda sosai idan shaiɗan ya ganka ga ka ga wanda ya saba maka, to ya samu damar da zai rinka tunzura ka, kana ganinsa kana daɗa kufula. To daga nan ne har sai ka ɗauki itace ka dake shi ko wani abu, wanda kuma a ƙarshe sai ka zo ka yi nadama. To shi yasa za ku ga cikin tarbiyya ta iyaye na da, idan yaro ya ja ya tsaya a gaban babba, in ana yi masa faɗa, za a rinka, "Ba za ka tafi ba, ba za ka tafi ba." To wannan yana da kyau. To shine Annabi Ibrahim ya ce da mahaifinsa, "Wa a'tazilukum, zan janye jikina daga gare ku, wa ma tad'una min dunillah, da duk abin da kuke bauta wa koma bayan Allah, ba za ku sake gani na a wajen ba. Wa ad'u rabbi, ni kuma zan je in ci gaba da bauta wa Ubangiji na, asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, na tabbatar da bazan rasa arziki ba matuƙar ina bauta wa Allah, bazan yi tsiya ba matuƙar ina bauta wa Allah, bazan shiga wuta ba matuƙar ina bauta wa Allah. To me dan adam yake nema sama da wannan? Kalmar shaqiyan ana nufin dan wuta. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi faminhum shaqiyyun wa sa'idun. Sai ya ce, fa ammal ladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Da haka asalin shaqiyanci da tsiya da tabewar rayuwa shine mutum ya shiga wuta. Allah ya tsare mu.
Amin.
To sannan kalmar wa ad'u, ad'u a cikin wannan ayoyin bi ma'ana a'budu, a'budu, domin addu'a hiya al-ibadatu. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Ubangijinku ya ce ku bauta mun zan amsa muku, sai ce waɗanda suke girman kai gaburan bautata. Da haka manzo Allah a hadisin Tirmidhi ya ce addu'a'u hiyal ibada, addu'a ita ce kashin bayan bauta. To da haka akan ce ud'u bi ma'ana u'bud, domin da al'ibadatu da addu'a bi ma'ana shay'un wahid. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana irin wannan kyakkyawan ɗabi'a ta Annabi Ibrahim da mai koyi.
Abin nufi, duk lokacin da ka shiga wata damuwa, to kuma ka raja a wajen Ubangiji, kaman ne wa Allah subhanahu wata'ala, kai ta bauta masa, to ta haka ne damuwa take yayewa. Wani idan ya shiga damuwa, mutane suka ƙi shi, ya fuskanci ƙalubale na rayuwa can da can, to kuma sai je yana yin waɗansu abubuwa. Shi a tsammaninsa a nan ne zai samu sauƙi, a nan ne zai samu dama-dama, a nan ne damuwarsa za ta tafi. Wani kaga ya koma shaye-shaye, wani ya koma yana abubuwa na wasanni don su ɗebe masa kewa. Ba abin da yake ɗebe wa bawa kewa ya bashi natsuwar zuci sai Allah, sai ambatan Allah, sai bautar Allah. Kuncin rayuwa ne, in ka koma ga Allah sai ka samu sauƙi. Damuwa ce ta ‘yan adam, in ka koma ga Allah sai ka samu sauƙi. Damuwa ce ta miji mace take fama da ita, sai ta koma ga Allah sai ta samu sauƙi. Damuwa ce ta fanɗarewar ‘ya'ya, sai a koma ga Allah sai a samu sauƙi. Shine Allah madaukakin sarki ce: allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani su sun sani da ambatan Allah ne zukatansu suke samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai Allah ya ce ku saurara ku ji, da zikirin Allah ne zukata suke samun natsuwa. Da haka ba da shaye-shaye ba zuciyarka za ta natsu, ba da kallace-kallacen fina-finai ba zuciyarka za ta natsu, ba da wai shiga cikin abokai ba zuciyarka za ta natsu. Asalin natsuwa yana cikin ambatan Allah subhanahu wata'ala, ambato irin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta, irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Amma in aka saba wa haka, to zaka ga a nan ma akwai matsala. A madadin a samu natsuwar sai a daɗa firgicewa, saboda ba a bi hanya ba. Kamar magani ne, sai ka sha shi ba bisa ka'idar likita ba, a madadin ya maka aiki sai ya cutar da kai. To da haka mu fahimci wannan da kyau. Da haka wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiyan. Da haka al-imam Ibn Kasir ya ce wa asa hadhihi mujiba la mahala. Asa a nan da ya ce wa asa alla akuna bi du'a'i rabbi, ya ce tabbas take nufi, ba tana nufin probability ba, domin kalmar asa a larabci tana da cikin kalmomin da ake faɗa su kila wa ƙala, tayu abu ya faru, tayu ba zai faru ba. To amma Imamu Qatada ya ba da ka'ida, ya ce asa in dai a maganar Allah ta zo to tabbas take nufi, ba wai tana nufin tayu abu ya faru, tayu ba zai faru ba. Kamar yadda ya ce asa rabbukum ay yarhamakum wa in udtum udna, tabbas Ubangijinku zai ji kanku kuma in kun dinga mun dinga. Ma'ana in kun komo zuwa ga sabo, to shi kuma Allah zai komo cikin yi muku azaba. In kuma kun doge cikin yin da'a, to shi kuma ba zai gajiya ba wajen ba ku lada. To haka nan a nan ma asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiyan, tabbas na san ba zan zama matsiyaci ba, marashin arziki ba, dan wuta ba, in dai zan bauta wa Allah. Sai Allah ya ce ne
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
To akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan minhu. Wato shi Allah ba abin da ya kai riko da shi riba da kuma nasara. Duk lokacin da ka rasa wani abu sakamakon bin Allah, to sai Allah ya mayan maka da wanda ya fi shi alkhairi. Shine manzo Allah ya ce man taraka shay'an lillah, wanda ya bar wani abu dan Allah, awwadahu Allahu khairan minhu, Allah zai musanya masa da wanda ya fi shi. Idan wasu miyagun abokai kake da su suke jan ka zuwa ga ayyukan sabo, sai kake ganin to in ka rabu da su yaya za ka yi, ta yaya za ka iya rayuwa, ina za ka samu su abokai? Kakka damu, rabu da su, ka riƙe Allah, Allah zai musanya maka da wanda suka fi su alkhairi. Idan wani azzalumin miji ne yake cutarki, kina tsoron kar ki rabu da shi ki rasa miji, in dai abin da yake mikin nan sabo ne na Allah, yana sanya ki akan hanya mara kyau. Wata za ka samu mijinta baya sallah, to amma tana tsoron in an rabu to kuma ina za ta sake samun wani mijin. Wata mijinta yana yin wasu abubuwa na sako, ta yi ta yi ya daina yaƙi, to amma tana tsoron in an rabu ya za a samu wani mijin. Karki damu da wannan, in dai dan Allah kika yi, Allah zai musanya miki da wanda ya fi shi. To haka nan wani zaka ga yana aiki a wajen aikin, aikin ya tabbatar sabon Allah ne, to amma yana tsoron yanzu idan ya aje wannan aikin ya zai samu wani aiki. Ka daina tsoro, in dai da Allah ka dogara, in dai dan Allah ka yi, to wallahi Allah sai ya baka wanda ya fi shi. Wannan ka'ida ce.
To wannan ka'idar ita ce wannan ayar za ta tabbatar mana da ita. Ubangiji yana ba mu labari akan Annabi Ibrahim, ya ƙaurace wa mahaifinsa, ya ƙaurace wa duk ƴan uwansa dan Allah. To kaga dole zai samu kansa cikin halin kewa, halin damuwa. Yanzu baka hulɗa da mutane, baka hulɗa da dangi, to da wa za ka yi hulɗa? To shine Allah ya ce falamma atazalahum, yayin da ya janye jikinsa daga gare su, wa ma ya'buduna min dunillahi, da duk abin da suke bautawa koma bayan Allah na gumaka, ya fita hanyar su, ya daina zuwa inda suke. Allah ya ce wa habna lahu, mu kuma sai muka yi masa baiwa, muka bashi ƴaƴa Ishaqa wa Yaquba, ɗa mai suna Ishaq da kuma ɗa mai suna Yaqub. Allah ya ce wa kullan ja'alna nabiyyan, dukkan su kuma muka sa su suka zama annabawa. To kaga ka bar aboki da wanda ba annabi ba, yanzu ka samu annabi, gaba ta kai ka. Ka rabu da wanda yake jan ka zuwa ga sabon Allah, yanzu ka haɗu da wanda zai ja ka zuwa ga bautar Allah, gaba ta kai ka, in dai Allah ne a gabanka. To da haka dai Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Ibrahim ɗa mai suna Ishaq da ɗa mai suna Yaqub. To a nan malamai suka ce cewa mun ba shi ɗa mai suna Ishaq da ɗa mai suna Yaqub, wannan kenan ya faru ne bayan abin da ya faru ya faru a baya. An gane ko? Bayan ya rabu da mahaifinsa, ya yi wa mahaifin wa'azi, mahaifin ya ƙi ji, ya kore shi daga gida, to daga baya ne sannan aka haifi Annabi Ishaqa. To amma kuma ai Ishaqa ba shine ɗan Annabi Ibrahim na farko ba, Ismail shine ɗansa na farko. Sannan kuma tsakanin Ismail da Ishaqa shekara 10 ce. Annabi Ismail ya girma Annabi Ishaqa da shekara 10. To amma a nan Allah bai faɗi Ismail ba. Malamai suka ce eh, shi Ismail lokacin an riga an haife shi, da haka shi da shi aka yi waccan gwagwarmayar. Ma'ana bayan an haife shi ne Ibrahim ya yi wa mahaifinsa wa'azi, mahaifin ya ƙi karɓa har ya kore shi daga gida. A lokacin an haifi Annabi Ismail. To amma suka ce hikimar da ya sa aka faɗi Ishaqa yanzu, dan a nuna maka an masa ƙarin jama'a, tunda shi ma a can ba ɗaya ya rabu da shi ba, ya rabu da mahaifinsa kuma ya rabu da sauran dangi. Wa atazilukum wa ma tad'una min dunillah. Domin idan ɗaya ka bari aka baka ɗaya, suka ce to ai ba a ci gaba sosai ta fuskar adadi, duk da halayyar daban, to amma dai da ka bar ɗaya an baka ɗaya. To amma da ya bar ɗaya, bayan an bashi ɗaya sai aka ƙara masa biyu. Shi yasa za ku ga a nan sai aka ce Ishaqa wa Yaqub. Ya bar mahaifinsa, to shi ma kuma daman yana da ɗa Isma'il. Kaga ya bar ɗaya yana da ɗaya, to yanzu kuma an ƙara masa biyu, kaga ci gaba ya samu, gaba ta kai shi gobarar titi. To sannan kalmar Ishaq ana nufin ɗansa Ishaq, wanda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana yadda aka yi aka same shi. Nan Allah ya ce bayan kawai ya rabu da mahaifinsa sai muka ba shi Ishaq, to amma bai faɗi kissar yadda aka haifi Ishaq ba. Kissar yadda aka haifi Ishaq ta zo a cikin Suratu Hud, wanda tana bayan mu, kila ba dole mu koma gare ta ba, don haka bar mu yi muraja'a ko mu ɗauko baya domin ya taimaka mana wajen mu fahimci nan. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba da labarin lokacin da mala'iku suka zo wajen Annabi Ibrahim akan hanyarsu ta zuwa garin Jordan, ƙasar Annabi Lutu, don su je su halakar da mutanen Lutu masu ɗabi'ar neman maza. Shine Allah ya ce wala qad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Haƙiƙa ‘yan aikenmu sun zo wa Annabi Ibrahim da albishir. Albishir ɗin guda biyu ne, na farko na cewa matarsa za ta haihu, za ta haifi ɗa Ishaqa. Na biyu kuma na cewa za a je a halakar da mutanen Lutu, wanda mutanen Lutu sun hana zumunci tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Lutu, wanda shi Annabi Lutu ɗan wan Annabi Ibrahim, shi Annabi Ibrahim kawun Lutu ne. To kaga dole akwai alaƙa ta jini bayan alaƙa ta addini. To amma duk da haka ba sa zumunci, saboda in namiji ya je garin mutanen Lutu to ana masa fyaɗe. To shi yasa dole suka haƙura suka daina zuwa. Shi kuma Lutu yana zaune a garin ne saboda umarnin Allah, Allah ne ya aje shi a wajen, ba shi da yadda ya iya. To wannan damuwa da Ibrahim yake da ita guda biyu, damuwa ta matarsa uwar gidan Nana Saratu bata taɓa haihuwa ba, to ana so a yi masa albishir da cewa za ta haihu. Damuwa ta biyu, wancan zumuncin da ya yanke tsakaninsa da ɗan ɗan uwansa shine Annabi Lutu, za a gaya masa cewa to wannan abin ya zo ƙarshe, mutanen za a halakar da su, yanzu kai da Lutu za ku samu damar ci gaba da zumuncin ku, barazanar tare hanya yanzu babu ita. To shine Allah ya ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra, haqiqa yan aiken mu sun zo wa Annabi Ibrahim da albishir. Qalu salaman, Da suka zo gidan sai suka ce muna maka sallama. Qala salamun, sai ce ni ma ina amsa muku sallama. Fama labisa an ja'a bi ijlin hanis. Ibrahim bai daɗe ba sai je ya kawo musu gasasshen ɗan maraƙi. Ya zo ya aje. Wannan ya nuna maka karamcin Ibrahim. Baki su zo baka san su ba, baka tambayi daga ina ba, baka ce to ai baku sanar da ni ba, kawai ka je ka kawo musu gara abinci. Wannan yana daga cikin karamcin Annabi Ibrahim. Ubangiji madaukakin sarki ce falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi. Annabi Ibrahim sai ya lura da kyau, ya aje musu abincin tsawon lokaci amma ba sa ci, hannunsu ko kan abincin bai kai ba. Nakirahum wa awjasa minhum khifa, sai ya ji ba daɗi, sai ya fara tsoro, domin baƙo baka san shi ba, daga nesa ka kawo masa abinci ya ƙi ya ci, ya zura wa abincin ido, dole ka tsorata. Ƙalu, sai suka ce da shi la takhaf, kar ka tsorata, inna ursilna ila qaumi Lut, mu ɗan aike ne zuwa wajen mutanen Lutu, amma mun biyo ta wajenka ne don mu maka albishir kafin mu wuce. Ubangiji ya ce wa mar'atuhu qa'imatu. To a lokacin da ake wannan tattaunawa da Annabi Ibrahim da bakinsa, matarsa na Nasaratu ita ce uwar gidansa, ita ce ta farko. A wani kaulin malamai sun ce a lokacin tana da shekara 80 amma bata taɓa haihuwa ba. Tana da damuwa ƙwarai ta rashin haihuwa. Shi ma Ibrahim yana da damuwa na ba su samu ɗa da ita ba. A wani kaulin ma aka ce ta kai shekara 100, shi yana 120. To ita matar tana tsaye, wanda wannan yana nuna ba laifi ba ne idan bakinka suka zo gidanka, matarka ta zo amma cikin kyakkyawar kamala ta nemi ku sabin na abinci, wannan ba laifi. Da haka matar Annabi Ibrahim ta zo gaban abokansa ko bakinsa, tana tsaye lokacin da ake kawo abinci. Fa dhahikat, sai ta ji wannan hirar da ake da Ibrahim da baki cewa ai inna ursilna ila qaumi Lut, mutanen Lut za mu je mu halakar. To ita ma abin ya dame ta saboda farin ciki har sai dariya ta ƙwace mata. Fa dhahikat, sai ta yi dariya. To shine Allah ya ce fa basharnaha bi Ishaqa. To ita ma nan take sai aka ce to ke ma albishirinki, yanzu zaki haihu, sunan dan ma Ishaqa. To wannan yana nuna idan mace tana da ciki, kai koma ba ta yi aure ba, kai koma ba ta da saurayin, ta tanadi wani suna ta ajiye, in ta haihu in ɗa namiji ne kaza za ta sa masa, in mace ce kaza za ta sa masa mata. Domin nan Annabi Isa ko cikinsa babu, amma an zaɓan masa suna inna menene inna menene fa basharna bi Ishaq, sai muka yi mata albishir da za ta samu ɗa mai suna Ishaq. To kuma take wa min wara'i Ishaq Yaqub, kuma bayan an samu Ishaq za a samu Yaqub. To me hikimar bayan Ishaq za a samu Yaqub? Na farko dai shi Ishaq ɗa ne na ciki, shi kuma Yaqub jika ne. To me amfanin tun ba a samu cikin ɗan ba amma aka gaya mata za a samu jika, shi ma jikan ga sunansa? Malamai suka ce saboda a kwantar mata da hankali ta samu nutsuwa, saboda galibi matar da ta daɗe ba ta haihu ba, to in ta haihu 'ya'yan ba su fiye zama ba, wabi suke yi. In dai mace ta wuce shekarun haihuwa, ba abun mamaki ba ne Allah ya ba da cikin. To amma inda ake samun matsala galibi ɗan kuma bai fiye rayuwa ba. To da haka ana so a fitar da ita daga dukkan wannan damuwar. Damuwar rashin haihuwa za ki haihu, damuwar ɗan ba zai rayu ba, a'a zai rayu, kai bayan rayuwa ma har shi ma zai girma ya haihu, ga ma sunan jika. To kaga an ba ta cikakkiyar nutsuwa. Duk ku lura da wannan fa, saboda me? Saboda da ita da mijinta sun zaɓi Allah akan dangi. To shine shi kuma Allah yake ta maye musu gurbin alkhairi, yake sada su da farin ciki. Domin yan uwa suna ganin in sun rabu da kai, ko da kai ne mai gaskiya, to zaka shiga damuwa. A'a, in dai kai ne mai gaskiya ba za ka taɓa shiga damuwa ba, Allah ba zai taɓa bari wani abu ya dame ka ba. To da haka a nan aya ta ce falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Wani sai ya ɗauka da Ishaqa da Yaqub duk ƴaƴansa ne kuma duk tare aka haife su, ba haka ba ne ba. Ishaqa shine ɗa, Yaqubu shine jika, kuma Ishaqa shi aka fara haifa, daga baya aka samu Yaqub. Shi yasa ayat suratul Anbiya ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila, mun ba shi ɗa mai suna Ishaqa sai muka ƙara masa da Yaqubu ƙari. An gane ko? Ma'ana bayan an samu Ishaqa sannan aka samu Yaqub. Waɗansu malaman tarihi sun ce Annabi Ibrahim bai ga ɗan jikansa Yaqubu ba, amma dai ya haifi ɗa Ishaqa, bayan rasuwarsa kuma aka haifi Yaqub, amma dai an masa albishir da za a haife shi. Amma wasu malaman tarihi suka ce a'a, ya riski jikansa Yaqub. Musamman a nan suka ce to inda bai riske shi ba, me hikimar a gaya masa zai same shi? Abinda Bahaushe yake cewa me amfanin baɗi ba rai.
Da aka wasu malamai sun dage akan cewa lallai sun haɗu, lallai da rayuwar Annabi Ibrahim aka haifa masa jika mai suna Yaqub alaihi salatu wassalam. Shine al-Imam Ibn Kasir yake cewa wala khilafa anna Ishaqa walidu Yaqub, babu saɓani tsakanin malaman tarihi da tafsiri cewa Annabi Ishaqa shine mahaifin Annabi Yaqub. Sai ce wa huwa nassul Qur'ani fi suratul Baqara, wannan shine abin da Qur'ani ya nassanta a cikin suratul Baqara da Allah ya ce am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Ibn Kasir ya ce wali hadha, saboda haka ne inna ma dhukira hahuna Ishaq wa Yaqub, shi yasa a nan sai aka ambaci Ishaq da Yaqub a dunkule ba a rabe ba, saboda an san in mutum ya karanto farkon Qur'ani suratul Baqara ya san abin yadda yake. Ai ja'alna lahu nasaran wa aqiban anbiya'a, abin da Allah yake so ya ce da mu a nan ya ba Annabi Ibrahim zuri'a da tsatso da yaɗuwa amma ta annabawa. Aqarra Allahu bihi bihim ainahu, Allah ya faranta masa rai da su fi hayatihi a rayuwarsa, ma'ana kaga yana da rai aka haifar masa jika mai suna Yaqub. Wali hadha qala, saboda haka ne ma a ƙarshen aya sai Allah ya ce wa kullan ja'alna nabiyya, duk mun sa su su zama annabawa. Annabi Isma'il annabi ne, Annabi Ishaqa annabi ne, Annabi Yaqub annabi ne. To Annabi Ibrahim kamar yadda muka faɗa zuri'arsa duk annabawa ce, shi yasa ake masa laƙabi da Abul Anbiya, uban annabawa. Ibn Kasir ya ce falau lam yakun Yaqub alaihi salamu qad nubbi'a fi hayati Ibrahim, da a ce Annabi Yaqub bai riski rayuwar Annabi Ibrahim har ya zama annabi ba, Ibrahim yana raye, ya ce lamaktasara alaihi, da Allah bai takaita wajen bai kai ga ambatan haka ba. Wala wali dhikri waladihi Yusuf fa innahu nabiyyun aidan, kuma Allah madaukakin sarki ya ambaci ɗansa Yusuf, shi ɗan Annabi Yaqub kenan, shi ma wanda annabi ne, kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya faɗa fil hadisi al-muttafaq ala sihhatihi, cikin hadisin da Bukhari da Muslim da sauran malamai suka haɗu akan ingancin hadisin. Hina su'ila an khairin nasi, an tambayi manzo Allah wane ne mafi alherin mutane, fa qala, sai ya ce Yusuf nabiyullah Ibnu nabiyyu Yusuf nabiyullah Ibnu Yaquba nabiyullah Ibnu Ishaqa nabiyullah Ibnu Ibrahim Khalilullah. Wane ne mafi girman mutane wanda ya fi salsala, ya fi matsayi na dangi? Sai manzo Allah ya ce Annabi Yusuf ne, annabin Allah dan Yaqubu, annabin Allah dan Ishaqa, annabin Allah dan Ibrahim, bada ɗayan Allah. Ubangiji ya ce wa wahabna lahum min rahmatina, kuma dukkaninsu mun musu baiwa ta rahamar mu, ma'ana dukkaninsu mun musu baiwar annabta, domin rahama a nan malamai suka ce ana nufin annabta, an gane ko? Wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyan, kuma mun sanya musu harshe na gaskiya aliyan maɗaukaki, abin nufi mun sanya an ci gaba da ambatan su har bayan rayuwarsu. Kowace al'umma zaka samu ta ne musu shaida ta alkhairi, daidai da faɗin Annabi Ibrahim wa ja'alli lisana sidqin fil akhirina, ka sanya ni a rinka yawan ambatona cikin al'ummar da za ta zo a baya, kuma Allah ya amsa masa. Shi yasa Annabi Ibrahim kowace al'umma tana shi masa albarka, kowace al'umma tana jingina kanta da shi. Yahudawa sun ce nasu ne, Nasara sun ce nasu ne, mu ma musulmi mun ce namu ne, kai har ma guzawan Larabawa suna cewa Ibrahim namu ne, saboda kirkinsa, saboda nagartarsa, saboda nagari na kowa ne, mugu sai mai shi.
Ba da lada.
To da haka Allah ya ce wa kul wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Ibn Kasir ya ce qala Ali ibn Abi Talhata an Ibn Abbas, Ali dan Abi Talha ya faɗa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce abin da ake nufi da lisana sidiqin aliya, ya ce ya anis sana al-hasan, Allah ya sa musu kyakkyawan yabo da ambato cikin yan baya, kowa yana shi musu albarka. To kaga wannan kuma ba karamar baiwa bace ba. Wa kaza qala Suddi wa Malik ibn Anas, haka nan Suddi ya faɗa, haka Imamu Malik dan Anas, Imamu Darul Hijra, suka ce lisana sidiqin aliya ai as-sana'ul hasan. Wa qala Ibn Jarir, al-Imam Ibn Jarir ad-Dabari ya ce inna ma qala aliyan, Ubangiji ya ce aliyan, li'anna jami'al milal wal adyani yathnuna alaihim wa yamdahunahum salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'ina.
Abin da yasa ya ce lisana sidqin aliyan maɗaukaki, ya ce saboda dukkan ma'abuta addinai na gaskiya har ma da na ƙarya suna yaban su, suna shi musu albarka, amincin Allah ya kara tabbata a gare su. Sai Allah ya ce:
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Ubangiji ya ce da manzon Allah: wadhkur fil kitabi Musa, kuma ka ambaci labarin Musa fil kitabi, a cikin littafin da muka yi maka wahayi. To me yasa Allah ya ce a ambaci labarin Annabi Musa? Shi ma dan a ɗauki darasi kamar labarin Annabi Ibrahim. Shi ma akwai darussa da yawa a kissar Annabi Musa, kuma zaka samu darussan da ke cikin kissar Annabi Musa sun bambanta da darussan da ke cikin kissar Annabi Ibrahim. Shi yasa aka kawo kowace a ware. Kowace akwai abin da 'yan adam za su koya, musamman musulmi, na kyawawan halaye da ɗabi'u da kuma iya zamantakewar rayuwa. Shi Annabi Musa shine dai Musa ɗan Imrana, wanda shi ma Allah ya gaya mana tarihin haihuwarsa a cikin Suratul Qasas da wasu daga cikin wajaje a cikin Alƙur'ani. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya rayu a zamanin mafi girman kafiri ta fuskar mulki da isa a doron ƙasa, shine Fir'auna. A lokacin da Fir'auna yake aikata zalunci na kashe 'ya'yan Banu Isra'ilawa, a wannan lokaci Allah subhanahu wata'ala ya kawo Annabi Musa don ya tafi da mulkin Fir'auna, ya ceci Banu Isra'il daga hannunsa. To shi Annabi Musa, kamar yadda muka faɗa, ɗan ƙabilar Banu Isra'il ne. Shi kuma Fir'auna ba Ƙibɗe ne. Ƙibɗawa su ne asalin ƙabilun ƙasar Misra. To da haka ba a jituwa tsakanin Banu Isra'ilawa da Ƙibɗawa, ana zaman doya da manja. Wanda su Ƙibɗawa su ne asalin 'yan gari, Banu Isra'il baƙi ne. Tarihin zuwan Banu Isra'ilawa Misra ya faru ne a zamanin Annabi Yusuf, da aka kawo Yusuf aka sai da shi bawa, ya tashi a gidan sarkin Misra. To daga nan ne a ƙarshe Yusuf bayan ya girma har ya samu mulki a ƙasar Misra, sai ya ce da babansa Annabi Yaƙub da duk 'yan uwansa su dawo Misra da zama. An gane ko? Wa qala dukhulu Misra insha Allahu aminina. Yace ku shigo Misra, in Allah ya ba matsala, za ku zauna cikin aminci saboda ɗanku ya samu. Wannan shine asalin tarihin zuwan Banu Isra'ilawa ƙasar Misra. To ana nan, ana nan, ana hayayyafa, ta wannan hanyar ne aka haifi Annabi Musa. To gabanin a haifi Annabi Musa, Fir'auna, malamai sun kawo ruwayoyi guda biyu. Wasu malaman suka ce matsafansa ne, domin yana da matsafa. Galibi za ku ga sarakuna na gargajiya wanda babu addini tare da su ba sa rabuwa da matsafa, 'yan bori, masu garaya, malaman duba, ba ka raba su da su. To irin waɗannan matsafan su ne suka gaya wa Fir'auna cewa mulkinka zai ƙare ta hanyar haihuwar wani jariri wanda waɗannan mutanen za su haifa, shi ne sanadiyar tafiyar mulkinka. Ma'ana shi zai zo ya maka juyin mulki, ya juyin juya hali, ya ƙwace mulki daga hannunka. To tun daga nan ne sai Fir'auna ya sa ake yanka 'ya'yan Banu Isra'ilawa maza, wai dan kar a samu wannan yaro ya rayu ya zo ya ƙwace masa mulki a tunaninsa. To amma a wani kaulin na malamai suka ce a'a, ba haka ba ne ba, ba wasu matsafa da suka gaya masa haka, kawai tsantsagwaron zaluncinsa ne, kamar yadda nassin Qur'ani ya faɗa: inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Ubangiji ya ce inna fir'auna ala fil ardi, lalle Fir'auna yayi dagawa a ban kasa, yana jin a mulki ba wanda ya kai shi, sama yake da kowa. Wa ja'ala ahlaha shi'a, har ya kasa mutanen garinsa gida biyu, ‘yan mowa da ‘yan bora, irin abin da ake kira divide and rule. Ya kawo policy, siyasa irin ta mugayen shugabanni na ka haɗa talakawa faɗa don su shagaltu da faɗan junansu, kai kuma ka wuce da mulki. Fir'auna shi ya fara kawo wannan. Shine Ubangiji ya ce yuzabbihu abna'ahum, waɗanda baya so ɗin, ƴan abin nan, ƴan bora ɗin, su ne Banu Isra'il, sai yake yanka ƴaƴayensu. Wa yastahayi nisa'ahum, yake barin ƴaƴa mata su rayu, amma mazan a yanka. Ubangiji ya ce innahu kana minal mufsidin, lallai Fir'auna ya kasance cikin mabarnata. To amma Allah ya didda haka ya ce wa nuridu an namunna alal ladina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithina wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharuna. To amma zakaran da Allah ya nufa da cara Ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Da haka Fir'auna ya ci gaba da wannan zalunci na yanka 'ya'yan Banu Isra'il. To a tsaka da wannan yankan da yake kuma aka haifa Annabi Musa, dan Allah ya nuna masa gajiyawarsa. Abin da ya faru, kamar yadda malaman tafsiri da tarihi suka ce, shine lokacin da Fir'auna yake tsaka da yanka 'ya'yan Banu Isra'il, kuma Banu Isra'il ɗin su suke ayyukan wahala a Misra, su ne zaka samu masu faskare, su ne masu dako, su ne masu gadi, su ne masu shara, su ne masu wanke-wanke. To kuma ana ta yanka 'ya'yansu maza, yanzu tsofaffi suna mutuwa, ba kuma masu tasowa. To shine sai wata rana 'yan cabinet ɗin Fir'auna suka gaya masa, suka ce, "Ranka ya daɗe, idan ka ci gaba da wannan tsarin naka na yanka 'ya'yan mutanen nan maza, to za a wayi gari lokacin da ba mu da masu yi mana aikin wahala, dole mu dawo mu yi kayanmu da kanmu. Za a wayi gari minista bai da direba, sai dai ya tuka motarsa da kansa. Za a wayi gari gwamna bai da mai shara, sai dai ya shararsa da kansa. Za a wayi gari sanata bai da mai gadi, sai dai ya gadin kansa da kansa." To daga nan ne sai Fir'auna ya ce, To yanzu in haka ne, me shawara?" Sai suka ce, "To yanzu shawara, a rinka tsallake shekara ɗai-ɗai. Idan wannan shekara an yanka 'ya'yansu maza, to shekara mai zuwa a ɗaga ƙafa, kar a yanka kowa, domin waɗannan ɗin wanda za a haifa a wannan shekarar, in su sun taso, to sai zama su suke wannan ayyukan wahala." To wannan kwa duk tarko ne Allah yake ɗana masa. To a wannan shekarar ta tsallakewa ba a yanka ba, a shekarar aka haifa Annabi Haruna ɗan uwan Musa. Shi yasa shi ba za ka ji a kissa an ce shi an tseratar da shi ba daga yanka ba. Kuma daman tsakanin Musa da Haruna shekara ɗaya ne. Da shekara ɗaya Annabi Haruna ya girma Annabi Musa. Da haka shi Haruna an haife shi a shekarar da ba a yankawa, shi kuma Musa sai zo a shekarar yankan. To kuma wannan dan Allah ya nuna ikonsa, shi Musan dai shi ake nema, kuma ya zo a shekarar yankan, amma ya tsallake ba a yanka shi ba. To shine Allah madaukakin sarki ce, wa auhayna ila ummi Musa. Yadda muka tseratar da Annabi Musa shine mun yi wa mahaifiyarsa wahayi, mun kimsa mata dabara a kwakwalwarta, an ardi'ihi, lokacin da ta haife shi muka ce ki fara shayar da ɗanki da kanki. Fa idza khifti alaihi, amma duk lokacin da kika fara jin tsoro, kika ga wasu alamomi na barazana cewa za a zo a ƙwace shi a yanka shi, fa alqihi fil yammi, je ki da kanki ki jefa shi a cikin ruwa, wanda shine ruwan Misra, ruwan Maliya, wanda wannan ruwan yana wucewa ne ta gefen gidan Fir'auna. Wala takhafi wala tahzani, Allah ya ce karki tsorata, karki takaici, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Za mu dawo miki da kayanki, kuma tabbas sai ya girma har ya zama manzo. Da haka Allah madaukakin sarki ce, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Bayan ta yi abin da ta yi kai, a ƙarshe sai ta ce da ‘yar uwar Annabi Musa, ya yasa mace, wa qalat li ukhtihi qussihi fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. To dai wannan dishi ne abubuwan da suka faru, Allah ya tsallakar da Annabi Musa daga makircin Fir'auna. A wasu ayoyin cikin suratu Taha, wala qad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhi fihi fit tabuti faqdhi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. To da haka duk wannan yana daga cikin abin da Allah ya na tsallakar da Annabi Musa daga makircin Fir'auna. Da haka dai shine Musa dan Imrana, yana cikin ulul azmi minar rusuli, manya-manyan manzanni da Allah madaukakin sarki ya zaba. To sannan malamai suka ce ba wani annabi da ambatansa yake da yawa a Qur'ani kamar Annabi Musa. In dai sunan annabi ne, to na Musa ya fi na kowa yawa a Qur'ani. Shi yasa Imam Suyuti yake cewa har wasu malaman ulumul Qur'an suna cewa kadal Qur'anu ay yakuna li Musa, kai ka ce Qur'ani littafin Annabi Musa ne saboda yawan ambatansa da aka yi. To me hikimar ambatansa da yawa a ciki? Suka ce saboda kamanceceniyar halin mutanensa da halin Larabawa, domin Banu Isra'ilawa ta fuskar taurin kai da taurarewa sun yi kama da Larabawa. To da haka Allah ya kawo wa annabi kissar Annabi Musa ne da mutanensa domin ya gane halayyar mutanensa ta yi kama da ta halayyar mutanen Annabi Musa, kuma yi mu'amala da mutanensa irin shigen mu'amalar da Musa ya da nasa mutanen. Shi yasa ma a cikin mutanen Fir'auna, Annabi Musa, akwai mafi girman kafirai, shine Fir'auna. To a cikin mutanen manzo Allah kuma akwai mafi girman kafirai na wannan al'umma, shine Abu Jahal. Shi yasa malamai suke ce da shi Fir'auna hadhihi al-umma, shi kuma shine Fir'aunan wannan al'umma. To da haka akwai kamanceceniya tsakanin kissoshin guda biyu. Shi yasa za mu ga sau da dama manzon Allah yakan kwaikwayi Annabi Musa a abubuwa da yawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, duk lokacin da aka yi wa annabi wani abu na rashin kirki, na bacin rai, Sai ce rahimallahu akhi Musa laqad udhiya bi akthara min hadha fa sabara. Allah ka ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi da sama da abin da aka yi min, amma yayi haƙuri. Ma'ana manzo Allah yana rarrashin kansa da kissar Annabi Musa. To amma sai dai malaman ulumul Qur'an suka ce abin mamaki, tare da yawan sunan Annabi Musa a Qur'ani, amma ba wata sura da ake kiranta da suratu Musa. Lokacin da akwai suratu Yusuf, akwai suratu Hud, akwai suratu Yunus, akwai suratu Ibrahim, waɗannan duk sunayensu bai kai nasa yawa ba, amma shi ba a yi masa sura ba. To amma akwai malaman ulumul Qur'an da suke cewa akwai suratu Musa, har sukan faɗi haka tare da nasi bai faɗa ba, ita ce suratu Ɗaha. Suka ce ai idan kuka kalli zubin suratu Ɗaha yayi kama ne da zubin suratu Yusuf, domin a cikin suratu Yusuf ba kissar wani annabi sai Yusuf. To haka a cikin suratu Ɗaha ba kissar wani annabi sai wa? Sai Musa. Da aka shi yasa wasu malaman ulumul Qur'an sukan ce da suratu Ɗaha suratu Musa. Ubangiji dai ya ce wa zkur fil kitabi Musa, ka ambaci labarin Annabi Musa a cikin littafi. Innahu kana mukhlasan, lallai shi Annabi Musa ya kasance tsarkakakke wanda Allah ya tsarkake shi, ma'ana mai ikhlasi, Allah ya tsaftace shi, ya tsarkake shi, ya keɓance shi. Lafazin mukhlasan idan an karanta da fathul lami mukhlasan, kamar yadda ya zo a wannan kira'ar Asim ibn Abin Najud al-Kufi, wanda kira'a ce saba'iyya mutawatira, ana nufin shi Annabi Musa ya kasance wanda Allah ya keɓance shi, ai akhlasahu Allah, Allah ya keɓance shi, ya ba shi kariya ta musamman. Shine abin da muka faɗa ta gwagwarmayar da aka sha wajen haihuwarsa da kuma tseratar da shi daga makircin Fir'auna. To amma akwai kira'ar innahu kana mukhlisan, wannan kuma daga ikhlasi kenan. Lalle Annabi Musa ya kasance mutum ne mai ikhlasi, mutum ne mai yin abu dan Allah. An gane ko? Wannan kuma shaida ce. To malamai suka ce dan an ce da Annabi Isa mai ikhlasi baya nuna ci Musa, baya nuna cewa sauran annabawan ba su da ikhlasi. A'a, sai dai ita kalma ta yabo kowa da abin da ake kallo a yabe shi da shi. Ko da kana da irin wancan, to in an gaya wa wancan nasa kai ba za a maimaita maka ba, sai kai kuma a gaya maka wani abun koma bayan nasa. Dukkanin annabawa Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun tsarkake su, kuma dukkanin annabawa suna da ikhlasi ko shakka babu. Inna akhlasnahum bi khalisatin dhikrad dari. Ubangiji ya ce mu muka keɓance su da ambato na gida, ma'ana muka ba su kyakkyawan ambato na duniya da kuma na lahira. Al-Imam Ibn Kasir ya ce qala ath-Thawri an Abd al-Aziz ibn Rafi' an Abi Lubabata qala qala al-hawariyuna, hawariyawa almajiran Annabi Isa sun ce ya ruhallahi, ya kai ran Allah, ma'ana wanda Allah ya halicce shi da ransa, akhbirna anil mukhlasi lillahi, ba mu labari wane ne mai yawan ikhlasi ga Allah. Qala alladhi ya'malu la yuhibbu an yahmadahu an-nasu. Sai Annabi Isa ya ce musu wanda yake ya'malu lillahi, yake aikin Allah, la yuhibbu an yahmadahu an-nasu, kuma baya buƙatar mutane su yabe shi, to wannan shine mai ikhlasi. To kaga ko duk annabawan nan ɗabi'a suke, ba sa neman yabon kowa, suna neman yabo ne a wajen Allah subhanahu wataala. Shine Ibn Kasir ya ce wa qara al-akharuna bi fathi ha bi ma'ana annahu kana mustafan. Wasu malaman qira'a sun karanta da mukhlasan a madadin mukhlisan, sai ce in an karanta da mukhlasan da fathul lami, ay annahu kana mustafan, abin nufi lalle Annabi Musa zaɓi ne na Allah, shi Allah ya zaɓe shi kamar yadda ya zaɓi sauran annaba. Sai ce kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce ya Musa inni tsafaituka 'alan nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ubangiji ya ce wa kana rasulan nabiyyan, kuma shi manzo ne kuma annabi ne. Ibn Kasir ya ce jama'a Allahu lahu bainal wasfayn, Allah ya haɗa masa sifofi guda biyu, sifar risala da sifar nubuwa. Fa innahu kana minal mursalin al-kibar, domin shi Annabi Musa ya kasance yana daga cikin manzanni manya-manya, ulul azmi minar rusuli salawatullahi wa salamu alaihim, ma'ana ulul azmi minar rusuli, abincin Allah ya tabbata a gare su, wa ala sa'iril anbiya ajma'ina, da dukkan sauran annabawa ma baki ɗaya. Wasu annabawan ku lura da kyau, za ku ga an ce da su rasulan nabiyan, wasu kuma sai a ce nabiyan, a gane ko? To wannan yana nuna maka annabta da manzanci matsayi matsayi ne. Akwai manzo annabi, akwai kuma annabi kaɗai wanda ba manzo ba, an gane ko? To da haka Annabi Musa manzo ne sannan kuma annabi ne. Sai Allah ya ce
وناديناه من جانب الطور الأيمن
Ya ce wa nadainahu, kuma mun kira Annabi Musa, min janibi turi, ta gefen dutsen Turi Sina, al'aimani, dama da hannun Musa. Ma'ana Annabi Musa ya je gefen dutsen Turu Sina'a, ta ɓangarensa na dama sai ya ji an ƙwalla masa kira. Waye ya masa wannan kira? Shine Allah. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce hal ataka hadithu Musa izna dahu rabbuhu bil wadi al muqaddasi tuwa. Labarin Annabi Musa bai zo maka ba lokacin da ubangijinsa ya kira shi a wani kwari mai tsarki wanda ake kira da Wadi Duwa. Akan ce da shi Wadi Duwa, akan ce da shi Dur Sina, akan ce da shi Dur Sinin. Shine Allah ya ce wattin waz zaitun wa Tur Sinin wa shajaratan takhruju min turi saina. Da Saina da Sina da Sinin da Duwa duk waje ɗaya ne, ma'ana wajen da Allah subhanahu wata'ala ya magana da Annabi Musa kenan. To shine wa nadainahu, mun kiraye shi, min janibi duril aymani, ta gefen dutsen Dur Sina, al aymani, ta hannun damansa. Al aymani a nan ba hannun daman dutse ba, domin shi dutse ba a cewa ga daman dutse ko hagun dutse, ana nufin daman shi Annabi Musa. Ibn Kasir ya ce ai aljabal, shi dur ɗin sunan dutse ne, ma'ana dutse a Larabci akan ce da shi dur, akan ce da shi jabal. To sannan ya ce al'aimani ai min Musa, ana nufin daman ta Annabi Musa, hina zahaba yabtagi min tilkan nari jazwa, a lokacin da ya je yana neman garwashin wuta a wajen. Fara'aha taluhu, sai ya hango kamar garwashin wuta yana ci balbal. Faqasadaha, sai ya nufi wajen. Fa wajadaha fi janibi duri al-ayman minhu, sai ya tadda garwashin wutan ta ɓangaren dutse dama da shi, garbiya kuma ta yamma, inda shaƙi alwadi, a wajen gefen zaza ta wannan kwari. To shine fa kallamahu Allah, sai Allah madaukakin sarki ya yi masa magana a wannan waje, wanda maganar a nan Allah bai faɗi me ya ce masa ba, amma a wasu wajaje Allah ya faɗi me ya gaya masa. Iz ra'a naran fa qala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka faqla'na 'alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. To da ka dai Ubangiji ya ce wa nadainahu min janibi turil ayman wa qarrabnahu, muka kuso da shi najiyan, muka gana da shi, ma'ana muka yi magana da shi ya ji. To wannan yana daga cikin darajojin Annabi Musa, Allah yana magana da shi kai tsaye. Shine Allah ya ce wa kallama Allah Musa takliman falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Da aka shi Allah yana magana da shi kai tsaye, ba wai ta hanyar mala'ika ba, wanda ba kowane annabi ne yake samun wannan daraja ba. Ubangiji ya ce wa wahabna lahu, mun bashi, min rahmatina, daga cikin rahamarmu, akhahu Haruna, muka hada shi da dan uwansa Haruna, nabiyan, shi ma muka mai da shi annabi. To kaga cewa nabiyan, shi Haruna ba manzo ba ne, amma annabi ne. Darajarsa bata kai ta Annabi Musa ba, domin shi Annabi Musa an ce innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, amma shi Haruna sai aka ce Haruna nabiyan, shi Haruna annabi ne kawai. To wannan zai nuna maka annabi manzo ya fi annabi kawai. To sannan malamai suka ce shi Haruna da aka ba wa Annabi Musa shi a matsayin ɗan uwansa kuma annabi tare da shi, shin akwai wani dalili da ya sa haka? Eh, akwai. Dalilin shine shi Annabi Musa shi ya roƙa wa Haruna ɗin cewa Allah ya sa shi ya zama annabi, kamar yadda ayoyi da yawa suka faɗa. Shi yasa malamai suka ce a tarihin duniya ba wani ɗan uwan da ya taɓa wa ɗan uwansa amfani irin amfanin da Musa ya wa Haruna, domin sanadiyar Musa ne Haruna ya zama annabi. Shi ya roƙa masa, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira qala qad utita su'ulaka ya Musa. Da haka shi ya roƙa masa. Kuma me yasa Annabi Musa ya ce a sa Haruna ɗan uwansa ya zama annabi tare da shi? Akwai dalilai. Daga cikin dalilan ya samu ƙarfin gwiwa, ya samu mataimaki. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Daga cikin dalilan shi Haruna ya fi Annabi Musa bakin magana. Shi Musa yana da larurar in'ina, da haka maganarsa ba ta fiye fitowa ba. Maganar da zai faɗe ta a minti 2 sai ya minti 10 bai faɗa ba saboda nauyin harshe. To shine a wata ayar ya ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Sai Allah ya ce sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akumul ghalibun. To da haka Allah madaukakin sarki ya amsa wa Annabi Musa roƙonsa na ya sanya masa ɗan uwansa Haruna ya zamo annabi a tare da shi. Babban darasin da za mu ɗauka a cikin wannan kisa ta Annabi Musa tare da gajartarta, na farko darasin musan Allah shine mai kaddara komai. Duk abin da Allah ya shirya zai faru, wani ɗan adam bai isa ya hana ba. Domin zuwan Annabi Musa duniya ya nuna wannan. Da Allah ya kaddara Musa zai zo duniya, ba irin tarkon da ba a ɗana masa ba dan a kashe shi, amma sai da ya zo kuma sai da ya rayu. Wannan yana nuna maka Allah kaɗai shine mai kaddara, Allah kaɗai shine mai iko, Allah kaɗai shine in ya so abu yake faruwa, in bai so ba kuma ba zai faru ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Shine abin da Bahaushe yake cewa zakaran da Allah ya nufa da cara kenan. Da haka sau da dama zaka ga ko uwa ce tana ta ƙoƙarin kar ta samu ciki, tana ta shaye-shayen magunguna, amma idan Allah ya kaddara sai ta samu cikin, sai kuma cikin ya zo. To kaga ita kanta ma bata isa ta hana cikin shiga jikinta ba, ballantana kuma wani na daban can a gefe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya samu labari sahabbai suna yin azalu. Azalu shine ba sa son matansu su haihu da wuri. To idan mutum yana saduwa da iyalinsa, idan maniyinsa ya zo zai zuba, sai ya fitar da azzakarinsa gaba waje sai ya zubar. Sahabbai suna yin haka a zamanin Annabi saboda a samu tazara haihuwa. Da haka da manzo Allah ya ji labari sai ya ce lima tasna'una zalika, ko lima yaf'alu ahadukum zalika, dan me ɗayan ku yake yin haka? To sai suka ce ai muna so ne a samu tazara haihuwa kaza kaza. Sai manzo Allah ya ba su ka'ida ya ce ma min nafsin makhluqa illa Allah khaliquha. To ku sani ba wata rai da Allah zai yi nufin halitta wani ya iya hana shi, ba wanda ya isa. To wannan babban darasin da za mu ɗauka a cikin wannan kisa kenan da farko. Darasi na biyu, shaidar da Allah ya yi wa Annabi Musa ta fuskar ikhlasi. Idan mun karanta da kira'ar innahu kana mukhlisan, mai ikhlasi ne. Abin da wannan yake nunawa, duk daraja da ɗaukakar da Musa ya samu a wajen Allah sanadiyar ikhlasinsa ce. Kai ma ka zama mai ikhlasi, Allah zai ɗaukaka ka, Allah zai kare ka daga dukkan sharri. Ikhlasi kuma kamar yadda hawariyuna suka tambayi Annabi Isa ya gaya musu, shine mutumin da yake yin aikin Allah ba dan a yabe shi ba. To mu yi ƙoƙari mu sabarwa da kanmu haka, ya zama da yabo da zargi a wajen ka duk ɗaya ne in kana aikin Allah. Wanda zai zage ka ba zai hana ka yi ba, wanda zai yabe ka ba zai saka canja ba. To idan mutum ya samu wannan daraja, to ba ƙaramin babban rabo ya samu ba. Allah ka azurta mu da ikhlasi.
Amin.
To sannan abu na gaba, idan mun karanta da kira'ar mukhlasan, wanda Allah ya tsare shi ya kare shi, wanda wannan yana nuna mana Allah ne mai tsarewa, Allah ne mai karewa, ko wanda Allah ya zaɓe shi. To wannan yana nuna maka Allah ne mai zaɓa. Da haka ka fi damuwa da zaɓen Allah ba zaɓen mutane ba. Ka fi neman Allah ya yi ma ba mutane su yi maka ba. In Allah ya yi maka shine ka samu, amma wani ya yi maka Allah bai maka ba, ba za ka samu ba, bal ma ba zai iya yi maka ɗin ba. To sannan Allah subhanahu wata'ala yakan yi baiwa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Shine Allah ya ce wa nadainahu min janibi turil aymani wa qarabnahu najiya. To sannan kuma wa habna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Ma'ana Allah shi yake baiwa, Allah shi yake kyauta. Idan Allah ya so ya maka sai ya maka, idan Allah bai maka ba, duk wanda ya so ya maka a duniya ba zai iya maka ba. Kuma ka nema a wajensa, man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. To sannan wannan yana nuna mana irin yadda ya kamata ƴan uwa su zamo ta fuskar ƙauna da yi wa juna fatan alkhairi. Yanzu in wani ne ya samu ba zai so ɗan uwansa ya samu ba, amma kaga Musa yana samu, abin da ya fara tunani ɗan uwansa, Allah ai wa ɗan uwana. To kai ma haka ya kamata. Abin da zaka ga da yawa yau waɗanda ba musulmi ba sun fi wasu musulman da sun samu dama sai su jawo ƴan uwansu, amma wasu musulman su samu damar ba za su taɓa jan ƴan uwansu ba, ba ma sa so a san ina suka samu. To wannan kuskure ne. Samun wani baya hana samun ka. Sanadiyar wani ya samu, ta sanadiyar ka kai ma sai Allah ya ƙara buɗa maka. To wannan abu ne wanda yake mai kyau. To sai Allah ya ce
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد.
Ya ce wadhkur, kuma ka ambaci Isma'ila, labarin Annabi Isma'il dan Ibrahim, fil kitabi, a cikin littafin da muka yi maka wahayi. Ma'ana Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan kaga tun anewa annabi magana a nesa nesa, magana yanzu ta zo kusa, domin Isma'il yana daga cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine asalin tsatsan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biyo cikin zuri'ar Annabi Ibrahim. Manzo Allah ya faɗa a hadisin Tirmidhi yace inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'ila, wastafa min waladi Isma'ila Kinana, wastafa min Kinanata Quraishan, wastafa min Quraishin Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim. Manzo Allah yana faɗar asalinsa da salsalarsa, yace Allah cikin ƴaƴan Ibrahim ya zaɓi Isma'il, ma'ana Isma'il ya fi kowa, Isma'il ya fi Ishaqa. To shi ma a cikin ƴaƴan Isma'il wanda yana da ƴaƴa da yawa, sai Allah ya zaɓi Kinana. Kinana ɗa ne daga cikin ƴaƴan Isma'il, ya fi kowa, shi Allah ya zaɓa. To shi ma kuma Kinana yana da ƴaƴa, cikin ƴaƴansa sai Allah ya zaɓi Quraishu. Quraishu ɗin sunan mutum ne. Quraishu cikin ƴaƴan Isma'il, Kinana ya fi kowa. To sannan a cikin ƴaƴan Quraishu kuma akwai Banu Hashim, su ne dangin da Annabi ya fito daga cikinsu. To shine manzo Allah ya ce kuma daga cikin Banu Hashim ɗin sai ni ma Allah kuma ya zaɓe ni. Da haka kaga kenan manzo Allah zababban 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 zababbu ne sallallahu alaihi wa sallama. Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam, kamar yadda tarihinsa yake a taƙaice, Allah madaukakin sarki ya umarci Nana Annabi Ibrahim da ya ɗauko amaryarsa, ita ce Nana Hajara, ya rabota daga Iraki da jinjirin ɗanta Ismail lokacin da aka haife shi, a dawo da su Makka inda Ka'aba take, a zo a aje su a wajen. Abin da ya faru kwa shine ita Saratu ita ce uwar gidan Annabi Ibrahim, sun daɗe amma Allah bai ba su haihuwa ba. To ana nan ana nan sai wata rana ta samu wata baiwa, wanda ta samu baiwan ne ta hanyar wani azzalumin sarki wanda ya so ya mata fyaɗe, Allah ya tsare ta. To da ya tsorata da ita sai ya ba ta kyautar baiwa ya ce ta tafi. To wannan baiwar ita ce Hajara. To ita kuma Saratu, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, mace ce mai kyau a lokacin a duniya ba wacce ta kai ta kyau, mata Annabi Ibrahim. To ita kuma tana son mijinta Ibrahim, tana son farin cikinsa da kwanciyar hankalinsa. To lokacin da ta ga sun daɗe ba su haihu ba, ta san Ibrahim girma ya fara kama shi, yana ɗan shekara 100 ko 120 a lokacin. Sai ta ce da Ibrahim, ga wannan yarinyar baiwata, ka aure ta, ƙila Allah ya ba ku haihuwa da ita. Kaga ta yi bajinta, ta zaɓi farin cikin mijinta akan farin cikinta, wanda haka ake so duk macen kirki ta zama. To wannan yasa Ibrahim sai ya auri Nana Hajara, wacce ita ce matarsa ta biyu. Ana auren Hajara shikenan sai Hajara ta samu cikin Ismail. To haka ta haife shi. To kuma bayan ta haife shi sai kuma kishi ya motsa wa Saratu. Yanzu ita da aka daɗe da ita bata samu haihuwa ba, yanzu ga wata yarinya ta zo ta samu haihuwa kuma ɗa namiji, yanzu shikenan an ƙwace mata miji, an ƙwace mata gida. To Allah dan ya kwantar mata da hankali sai ya ce Ibrahim ya ɗauke ita amaryar da ɗan nata ya kai su can daji a Makka ya aje su. Lokacin Makka ba kowa sai daji, dajin ma faƙo ne inda ko ciyawa ba ta fitowa. Shine Annabi Ibrahim ya ɗauko su tiri-tiri daga Iraki ya kawo su nan ya ajiye. Bayan ya aje su ya juya ko magana bai ba. Nana Hajara ta biyo bayan Ibrahim tana, Ibrahim ya zaka aje mu anan, ya zaka aje mu anan? Ibrahim ya ƙi ya juya ya kalle ta ko ya bata amsa saboda tausayi, kada ya je garin tankawa da ita ko yi mata magana hawaye ya zubo masa. Idan hawaye ya zubo masa kaga karaya ta zo, to ita ma ba za ta zauna ba. Domin idan mace ta ga miji yana kuka, to ita kuma me za ta yi? Sai ta ce to ai kai ma kuka kake kuma ni ka tafi ka banni, ni ma ba zan zauna ba. To sai Ibrahim ya dage ya jajirce yayi ta maza. To ita kuma Nana Hajara ta san Annabi Ibrahim idan kana so ka kama lagonsa to kai masa magana Allah. To shine sai ta ce da Ibrahim bayan yayi nisa ko waigenta baya yi ko kula ta bai ba, sai ta ce Allahn naka ne ya ce kai mana haka ya Ibrahim? Sai ya juyo ya ce eh shine. Sai ta ce to in haka ne ya tafiyar ka ba zai tozarta mu ba.
Allahu akbar.
To shine sai ta dawo ta yi zamanta a inda ɗakin Ka'aba yake a yanzu. A nan aka yi jegon Annabi Ismail. To shi kuma Ibrahim bayan ya yi nesa ya ga ta daina ganinsa, Sai ya juyo ya kalli ɓangaren inda Makka take a yanzu, sai yake ta addu'a: "Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharrami, rabbana li yuqimus sala faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun." Ya Allah, kai ka sa ni na zo na aje zuri'ata, matata da ɗana, biwadin ghairi zi zar'in, a wani kwarin da ko ciyawa ba ta fitowa, inda baitikal muharrami, a gindin ɗakin ka mai alfarma, ko a inda kake so ka gina ɗakin ka mai alfarma. Rabbana li yuqimus sala, Allah kayi haka ne dan ka kafa tushen sallah, domin kafa Ka'aba shine kafa tushen sallah. To an kawo wanda za su gina Ka'aba, ma'ana sallah za ta samu gata. To shine sai ce: "Rabbana faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim", Allah ka sa zukatan mutane su rinka shauƙin zuwa wajen su. Warzuqhum minas samarati, Allah ka azurta su da dangin kayan marmari, la'allahum yashkuruna, dan su zama masu maka godiya. To tun daga nan Ibrahim ya tafi sa, shikenan Hajar ita kuma ta dawo ta ci gaba da renon ɗanta jariri. To wannan shine asalin zuwan Annabi Ismail Makka, wanda kuma wannan ne yasa har garin Makka ya kafu, wannan ne kuma silar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen, domin Annabi Ismail na daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka haife shi a Makka. Wannan shine Annabi Ismail a takaicen takaicewa. Allah ya ce shi ma a ambaci labarinsa a cikin Alƙur'ani, kuma shine babban ɗan Annabi Ibrahim, ɗansa na farko. Ubangiji ya ce: "Innahu kana sadiqal wa'di", lallai shi Ismail ya kasance mai cika alƙawari, wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne annabi. Kaga kenan shi ma darajarsa irin ta Musa, tare da shi baya cikin ulul azmi minar rusul, amma dai shi ma manzo ne kuma annabi ne. Shi ma ya ɗara Annabi Haruna, domin shi Annabi Haruna kawai annabi ne, waja'alna wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyyan kadai. Amma shi Musa sai aka ce innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, to haka shi ma Isma'il sai aka ce wa kana rasulan nabiyya. Al-Imam Ibn Kasir ya ce: "Wa hadha sana'un min Allah ta'ala ala Isma'il", wannan yabo ne ga Allah daga Allah madaukakin sarki akan Annabi Isma'il ibn Ibrahim, dan Annabi Ibrahim al-Khalil, badadayin Allah, alaihi assalamu, amincin Allah ya kara tabbata gare su. Sai ce: "Wa huwa walidu arabil Hijazi kullihim", shi Ismail shine mahaifin Larabawan da suke yankin Larabawa wanda ake kira da suna Hijaz, kamar Makka, kamar Ɗa'ifa, kamar Madina da sauransu, wannan su ake kira da yankin Hijaz. Yace bi annahu kana sadiqal wa'di, Allah ya masa shaida da cewa mai cika alkawari ne, mai gaskiyar alkawari ne, ma'ana baya saba alkawari. Wa qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj ya ce: "Lam ya'id rabbahu iddatan illa anjazaha", abin da ake nufi bai taɓa wa Allah alkawari ba sai da ya cika. Ya'ani maltazama ibadatan qattu bi nazarin illa qama biha wa wafa biha haqqaha ko wa wafaha haqqaha, bai taɓa yin bakancan zai wata ibada ba sai da ya cika. To shine Allah ya masa shaida da cewa innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, ma'ana dai yana cikin masu cika bakance, yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce inna ma qila lahu sadiqal wa'di, an ce da shi mai cika alkawari ne ko mai gaskiyar alkawari ne, li'annahu qala li abihi, saboda ya ce da mahaifinsa Ibrahim lokacin da zai yanka shi, ya ce: "Satajiduni insha Allahu minas sabiri", zaka same ni da yaddar Allah cikin masu haƙuri. Domin mahaifinsa Allah ya taɓa umarsa da ya yanka shi, to da ya je zai yanka shin, ko da ya tambaye shi ya ce: "Inni ara fil manami anni asbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar, satajiduni insha Allah minas sabirin." Yace: "Ya babana, cika abin da aka umarce ka na cewa da aka yi ka yanka ni a bacci, in Allah yadda zaka same ni cikin bayi masu haƙuri." Shine malamai suka ce daidai da in bai bi ballanta na yi kuka, to wannan alƙawarin da yayi ya cika. Shine Allah ya masa kirari da innahu kana sadiqal wa'di. Ibn Kasir ya ce fa sadaqa fi zalika, dan haka yayi gaskiya a cikin haka. To sannan ya ce fasidqul wa'di min as-sifatil hamida, shi kuma cika alƙawari yana daga cikin sifofi na yabo, kama anna khulfahu min as-sifati dhamima, kamar yadda kuma saba alƙawari yana daga cikin sifofi waɗanda suke nazari. Duk mutumin da ya zama mai cika alƙawari zaka ga ana yabansa, duk mutumin da ya zama mai saba alƙawari zaka ga mutane suna alawadai da halinsa. Kuma cika alƙawari yana jawo girma, saba alƙawari kuma yana jawo zubar mutunci. Shi yasa Allah ya ta gaya mana cewa mu zama masu cika alƙawari, wa auku bil ahdi innal ahda kana mas'ula.
Ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud wa awfu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha da sauransu. To da haka mu zama masu cika alƙawari. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Dan me za ku rinka faɗar abin da ba ku cikawa? To ku sani babban laifi ne a wajen Allah mutum ya faɗa abu kuma ya ƙi aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce ayatul munafiqi thalathun, alamomin da ake gane munafiki da su guda uku ne. Daga ciki wa idza wa'ada akhlafa, in yi alƙawari ya saba. To da ka cika alƙawari hakika abu ne wanda yake mai kyau, mu zama masu cika alƙawari. Ibn Kasir yake cewa wali hadha, saboda haka ne ma asnallahu ala abdihi wa rasulihi Isma'ila bi sidqil wa'di. Allah ya yi wa bawansa kuma manzansa yabo da cika alƙawari wanda shine Isma'il. Sai ce wa kadhalika kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sadiqal wa'di aidan. To haka manzon Allah yake shi ma mai cika alƙawari. To abin da wasu malamai ma suka ce abin da yasa Allah ya yabi Isma'il da wannan dan ya nuna annabi ya gada ne daga wajen kakansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma cikin abin da ya fice da shi shine cika alƙawari. To wannan kuma ya samo asali ne kakansa Isma'il shi ma haka yake, shi ma haka Allah ya shaide shi. Ibn Kasir ya ce la ya'idu ahadan shay'an illa wafa bihi. Manzo Allah bai taba alƙawari da wani abu ba face sai ya cika. Sai ya ce wa qad afna ala Abil As ibn Rabi'i zawj ibnatihi Zainab. Kuma manzon Allah yana ƙarfafa gwiwar mutane wajen cika alƙawari. Akwai sirikinsa Abul As ibn Rabi wanda yake auren ƴarsa na Zainab. Bai musulunta ba, amma duk alƙawarin da yawa annabi sai da ya cika masa. Manzo Allah bai taɓa samun sa da saba alƙawari ba a zaman su na surukuntaka. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yabansa shi ma. To kaga wannan yana nuna ko wanda ba musulmi ba idan ya riƙe sifa ta cika alƙawari abin a yaba masa ne. Faqala, manzo Allah ya ce haddathani fa saddaqani, yayi mun magana kuma yayi mun gaskiya, ya cika min alƙawari. Wa wa'adani fa wafa li, yayi mun alƙawari kuma ya cika mun. Manzo Allah ya yabe shi da wannan. Walamma tufiya annabi sallallahu alaihi wasallam qala al-khalifatu Abu Bakr, lokacin da manzo Allah ya rasu, halifa sayyidina Abu Bakar ya ce man kana lahu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idda aw dayn falyatini anjiz lahu. Yace duk wanda ya san sun yi wani alƙawari da annabi, ko annabi sallallahu alaihi wasallama ko yana bin annabi bashi, Abubakar ya ce to ya zo ni zan biya shi in bashi ne, in kuma alkawari ne ya zo zan cika masa. Faja a Jabir ibn Abdullahi, sai Jabiru ya zo, faƙala ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, manzon Allah ya ce da ni law qad jaa malul bahraini, in dukiyar zakka ta Bahraini ta zo min, annabi ya ce da Jabir lokacin yana raye, a adaituka hakaza wa hakaza wa hakaza, ya ce zan baka kamar haka kamar haka kamar haka. Ya'ani mil akaffaihi, yana nufin zai cika hannunsa guda biyu ya ba Jabir. Annabi ya wa Jabir alƙawarin wannan. To bisa ga kaddarawar Allah kafin kuɗin su zo sai annabi ya rasu. To shine a Jabir da ya ji wannan magana ta Abubakar ya ce duk wanda annabi ya masa alƙawari ya zo a cika masa. Falamma ja'a malul bahrain, da dukiyar Bahrainin ta zo, amara Siddiqu Jabiran, sai sayyidina Abubakar ya umarci sahabi Jabir, fa garafa bi yadayhi min al-mali, ya ce zo ka kamfata daga dukiyar magani. Jabir ya zo ya haɗa tafin hannunsa ya cika da zinare. Abubakar ya ce to cikin wannan hannun naka sake ɗiban biyu, tunda dama haka annabi ya maka alƙawari. To kaga wannan yana nuna maka irin yadda sahabbai suke girmama annabi. Alƙawarin sama da yayi bayan rayuwarsa sai da suka cika masa, bashin da ake bin sa sai da suka biya masa, sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin girmamawa. To sannan kuma wannan yana nuna maka irin yadda sahabbai suke cika alƙawari. Kuma cika alƙawari ba sai iya naka ba, har na duk wani masoyinka. In ka san yayi alƙawari bai cika ba, cikin alƙawarin soyayyar ka cika masa, matuƙar wannan alƙawari ba na saban Allah ba ne ba. To da haka annabi sayyidina Abubakar ya cika wannan. Ubangiji ya ce wa kana rasulan nabiyya. Ibnu Kasir ya ce fi hadha dilalatun ala sharafi Isma'ila ala akhihi Ishaqa. Da Allah ya ce shi Isma'ila manzo ne kuma annabi ne, to wannan ya nuna ya fi ɗan uwansa Ishaqa, li'annahu innama wusifa bin nabi bin nubuwa. Shi Ishaqa kawai annabi Allah ya kira shi, wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin. An gane ko? Amma shi ko Isma'il sai aka ce kana rasulan nabiyyan, shi annabi ne kuma manzo ne. Da haka Isma'il ya fi Ishaqa. Kuma daman ga hadisin da muka faɗa, inna Allah astafa min waladi Ibrahima Isma'ila. Dama a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa shine Annabi Isma'il. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati, kuma shi Isma'il yana daga cikin nagartarsa yana umarta iyalansa da sallah. Ashe kenan yana daga cikin kamalar mai gida ya tsaya wajen kula da addinin iyalansa. To kuma in yayi haka ya cancanta a yaba masa. Shi yasa Allah yake yaba wa Isma'il ana daidai da faɗin Allah wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, daidai da faɗin ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku umarci iyalanku da sallah kuma ku dage ku tabbatar suna yi, kuma ku san sun san sallar, ba wai kawai suna yin ta ba su santa ba. In za ku iya koyar da su ku koyar, in ba za ku iya koyar da su ba ku kai su makaranta a koya musu. To sannan wazzaka kuma ya kasance yana umarta iyalansa da zakka. To a nan ma wasu malamai sun ce zakka ta dukiya ke nufi, wasu sun ce kuma zakka ta zuciya, shine yana umarta iyalansa da kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, ma'ana dai jajirtaccen namiji ne wajen kula da tarbiyyar iyali. Wa kana inda rabbihi mardiyan, kuma lalle Annabi Isma'il ya kasance yardajje ne shi a wajen Allah. Allah madaukakin sarki ka yarda da mu.
Amin.
Saboda lokaci zo da za mu tsaya nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu kuma gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.